Jama'a masu kallon mu daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkan haka sake kasance ku an sabon shiri na Abuja a Yau. Shin da ke zamu ta wannan kafa ta yanar ta Kaftan TV Hausa da ke na babban birnin tarayya Abuja, shine wanda a koda shi kan kanko al'amuran suke faruwa a nan gida, wato a nan babban birnin tarayya Abuja, ɓangaren zamantakewa, tattalin arziki ko kuma wato ɓangaren siyasa, wanda wasu lokutan mukan gayyato wato manyan baki wanda muke tattauna da su akan al'amuran da ya shafi wato siyasar babban birnin tarayya Abuja tsantsa da kuma kewayenta. Wanda kuma wasu lokutan mukan gayyato wato masana idan wani al'amari ya faru a ƙasa, wanda muke tattauna da su domin su yi mana fashin baki ɓangaren ilmantarwa, tunatarwa, wanda wasu lokutan kuma har tare da nishaɗantarwa. To masu kallon mu, lalle wannan karan a shirin namu wato yayi babban kamu, ya wato ya amshi bakuncin wato wani babban basarake a yankin Afirka, sannan kuma a Najeriya, a yankin kuma a wato arewa, sannan kuma ɗan kasuwa, sannan kuma a wato malami, sannan kuma jagora cikin al'umma. Wannan kuma wato ba kowa ba ne illa wato sai Ambassador Awal Ɗan Kanago. Ambassador, muna maka barka da zuwa.
To, assalamu alaikum.
Da fatan ka iso lafiya.
Allah, alhamdulillah.
A duba da cewar kamar da muka sanar da masu kallon mu cewar yau kai ne wato babban bakon mu wanda muke sa ran zamu kalli wato wanda sarakuna suke takawa musamman a siyasar Najeriya. Wanda wasu na kallon cewar ko lokacin da Turawa suka zo ha wato an sha ɗauki ba daɗi tsakanin sarakunan mu musamman na arewacin Najeriya da kuma wato Turawa nan, a yayin da suka yunkurin wato su canza su su koma su, amma dai menene, ta wani ɓangaren sun yi nasara, ta wani ɓangaren ba su yi nasara ba. Har shine zaka ji wato masana suna cewa a arewacin Najeriya dai an samu indirect rules, wato dai sarakunan mu suna gudanar da al'amuran su na abin da suka gada na jagorancin al'umma, amma kuma dai Turawan ba su kai ga nasaran wato shinye su gaba ɗaya ba. Wanda har suke kallon cewar nasarar da kuma Turawa suka samu shine cewar yau wai sarki mai daraja ta ɗaya kamar Sarkin Zazzau ko Kano, in zai fita ƙasar waje ba zai samu damar fita ba sai da sahalewan shugaban a wato ƙaramin kuma. Kaga wannan kamar kaskanci ne. Amma kasancewan ka basarake, yaya kake kallon rawan da su sarakuna suke taka ɓangaren siyasa?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai, kamar yadda aka sani a zahiri yanzu abin da yake faruwa kan maganar masarauta. Masarauta babban al'amari ne, domin masarauta ita ce jigon rayuwa. Al'umma ba ta kafuwa ta zama al'umma sai da al'ada. So al'ada kuma babu wanda suke haɓaka al'ada sai sarakuna. So al'umma ba ta samun ci gaba da haɗin kai sai da al'ada. So na sarakunan nan su suke nuna mana al'ada, su suka san tarihi, su suka san jigon al'ada, su suke kambaba wani al'ada. So yadda a fashinta ta kuma a nazari da muka yi akan maganar matakin da rawar da sarakunan gargajiya suke takawa a siyasance, abu ne mai muhimmanci, domin sarakuna suna taka rawar gani ne kamar guda biyar a wajeje guda biyar. Kaga na farko akan samar da zaman lafiya. Su mutane ne wanda suka san al'umma, su suke tare da al'umma, domin su suka haɓaka wannan al'umma. So duk wani magana zaman lafiya Tun daga ƙasa sama.
tun daga ƙasa zuwa sama.
So in ana magana zaman lafiya, su ne da peacemaker, su suke samar da zaman lafiya. Idan rikici ya tashi, kafin a kai ga hukuma, waɗanda suke shiga su fita a sasanta wani al'amari su ne sarakuna, domin shi sarki shine number one a gari, ma'ana shine uba. So duk abin da aka ce akwai uba, to kaga akwai tarbiyya kenan, akwai tsawatarwa. So sannan sarakunan gargajiya suna taka rawan gani wa siyasa wajen haɗa kan al'umma, domin ɗan siyasa bai san al'umma ba, ba daga cikin al'umma yake amma bai san kowa ba. Shi basarake shi ne yake da alhakin yadda zai tara wa wannan ɗan siyasan al'umma, ya gabatar da wannan ɗan siyasa ga al'umma. Ya danganta da yanayin kuma cancantar wannan shi ɗan siyasan ga shi sarki, har zai sa sarki ya gabatar da shi ga al'umma. Sannan abu na uku, su akwai maganar shawarwari. Su sarakuna su ba 'yan siyasa ba ne ba, ba san basarake da maganar siyasa ba. Shi basarake abin da aka san shi shine damuwar al'umma da kuma maganar ci gaban al'ummarsa. Kullum basarake in ka je wajen shi, kukan shi jama'ata, jama'ata, jama'ata. Dan shi basarake abin da aka san su da su, rayuwarsu al'umma ce. Basarake zai iya ba da rayuwar shi domin samar da zaman lafiya da ci gaban al'ummar shi. Bai ɗauki rayuwar shi a komai ba, saboda ya salwantar da rayuwar shi Ga al'ummar shi. To kaga mutumin da ya ɗauki kanshi haka, wata daraja ce Allah yake ba su. So kaga su suke da alhakin kira wa gwamnati in gwamnati ta yi wani abu wanda ba daidai ba. Babu wani yayin cancanta su faɗakar da gwamnati sai wannan sarakuna.
Na to duk waɗannan nagartoci nasu da ka zayyano haka yake, amma ba ka kallon kamar su sarakunan su suka bari wato suka ba da ƙofa ya zamanto kamar gwamnatoci wato suke raina su, duba da irin kwaɗayi da suke nuna, wanda kuma su lokutan sai a riƙa ganin su wato a gidan gwamnati ba tare da wani dalili mai kwari ba?
To gaskiya wannan shine babban illan da ya janyo mana a arewacin Najeriya. In ka duba ƙasashen Afirka, sarakunan ƙasashen Afirka ai har yanzu suna da kima, suna da daraja. Menene yasa ba sa tsoma baki a cikin al'amuran siyasa? Ai bari baka tarihi kaɗan. In ka duba rayuwar babanmu marigayi mai martaba, Allah ya kara rahama, a San Kano mai martaba Takawa, mai martaba Ado Bayero, in ka duba rayuwar shi, ai yana sa baki aka gwamnati, amma ba directly ba, ba social media ba, ba fili ba. Wanda bai taso muhimmi, za su tura wa shugaba, gwamna ko shugaban kasa takarda: abin da kai kaza daidai da abin da kai kaza ba daidai ba ne ba. Wani kaga sun gyara, wani kaga ko da ba gyara ba dai sun isar da sako, amma ba tare da wani ya san cewa su suka isar da sako ba. Haka aka san masaraki a ɓoye, domin shi ai shi uba ne, ai shi sarki gaba yake da gwamna, gaba yake da shugaban kasa. So dalilin yasa na ce gaba yake da gwamna, Shi kuma shi kowa nashi ne.
kowa nashi ne.
So ana son sarki ya zama nan mutum ne mai nagarta, mutum ne mai tsoron Allah, mutum ne kuma mai jajircewa, mutum ne wanda ya sacrifice ga rayuwar shi, ga al'ummar shi, mutum ne wanda kullum in ka duba tarihi su Sayyidina Umar akan shugabancin su, su ba sarakuna ba ne, su kalifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. So in ka duba kalifanci nasu, amma shugabanci ne. So kalifanci na Sayyidina Umar, ko baka kamanta yin wannan ba, ka rayuwar al'umma ne. Sayyidina Umar baya yin bacci sai ya tabbata kowa ya ci abinci a cikin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokaci. Kuma musulmai da kafiri kowa nasu ne, suna samar da zaman lafiya ne da haɗin kai wa al'umma. So da shugabanninmu, most especially na arewa, tunda ni kaga a sarautar mu African Chiefdom and Council, masarauta ce wadda take haɗa kai na sarakunan Afirka gaba ɗaya. So ni kaga an ɗauko ni daga nahiyar Afirka, Nigeria, kuma daga nahiyar arewacin Najeriya, matsayina na yariman Afirka gaba ɗaya. So ni kira zan yi da shawari da zan ba iyayenmu shine su guji sa kansu a cikin al'amuran siyasa, domin yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo mana koma baya a masaran amin a masarautu duka. So in dai har za su martaba wannan darajar da Allah ya musu na duk wani abu duniya Allah ya ba su, kuma Allah shi yake azurtawa, kuma Allah shi yake, Allah shi ne mai komai, da abin da nake nufi kenan. So in dai har za su koma kan wannan tafarki na koyi da magabatanmu, so insha Allah muna fata wannan darajar da suke da ita da martaba su za ta dawo a wajen 'yan siyasa.
Na duba da cewar ka ce kai ne a wato yariman Afirka, duk kuma inda aka je kalmar yarima ana nufin dan sarki kenan. Ma'ana duk sauran yariman da ke Najeriya da Afirka kai ne jagoran su. Sannan ita wannan title na yariman Afirka, me ta kunsa? Shin ta ƙunshi cewar kasancewar ka matashi kana da wata runduna ce wanda duk kakan zagaye ɗaunar masarautu na Afirka domin samun haɗin kan sarakuna?
Abu da muke ta ƙoƙari kenan akan yadda za mu samu haɗin kai da alaƙa tsakanin duk sarakunan Afirka domin haɓaka da ƙara bunƙasa masu special al'adun gargajiya na Afirka. Kamar yadda na faɗa maka, nahiya ba ta samun nasara da cigaba. Europe, in ka duba irin su Asia and others, me ya kawo musu wannan cigaban? Saboda sun riƙe al'adarsu, sun kabbaba al'adarsu. So mu ma Afirka ƙoƙarin da muke ta yi kenan, kada mu koyi da Turawan yamma, mu ma mu haɓaka al'adarmu, mu rayu akan al'adarmu na gargajiya wanda aka samu da shi, wanda muka taso tun daga kan kakanninmu da ancestors mu. So shine abin da muke ta ƙoƙarin haɗa kawunan masarautun Afirka.
Na duba da cewar muka ɗan koma baya, za mu kalli cewar asalin tushen sarakuna a hawa-hawa ne. Misali, muka koma can ƙasa tun daga kan wato mai anguwa zuwa dagaci, kamar yadda ka fara gabatar da bayaninka cewa sarki shine da ke tare da al'umma. Kana kallon cewar halin da na ƙasar nan ta kanta na matsalan taɓarɓarewan wato abin da ya shafi harkan tsaro, inda an tsaya wato mai anguwa an gina shi da dagaci, kana kallon za a iya auka irin wannan yanayin da ake ciki?
To akwai wani hira da na yi akan maganar matasa a siyasa. So na ba da reference akan maganar masu unguwanni. Masu unguwanni su ne key akan samar da zaman lafiya. Me yasa na ce masu unguwanni? Saboda su wakilai ne Na hakimi. Shi kuma hakimi wakili ne na sarki, shi kuma sarki wakili ne na al'umma gaba ɗaya. So sarki mutum ne, dole sai da wakilai. Wakilci ana son dai duk shugabanni ya zama mai bibiya. Wannan lalata darajar masu unguwanni yana ɗaya daga samun da kama na insecurity a yanzu da muke fama da shi a arewacin Najeriya.
Matsalar tsaro.
Ka tambaye ni me dalili.
Na me dalili?
Dalili, kamar yadda na ba da misalai a hirata da muka yi da ku a baya, na cewa masu unguwanni suna da roles da za su gudunmuwa da za su bawa gwamnati. Ma'ana, na yi magana akan darajar mai unguwa, na maganar duk wani bako mai unguwa shi ke tare da al'umma.
Saboda shi mai anguwa kwaiwa aka yi a gida ya sani.
Ya sani, ana aka haife shi, a nan iyayen shi suka tashi a nan, saboda ita sarauta gada ake tun kakannin kakannin ka. So kaga abu ne wanda yake da tsatso. So dukkan to duk abin da aka ce yana da tsatso, kaga yana da lura kuma yana san abubuwan da ke faruwa.
Yana da asali.
So masu unguwanni, da gwamnati za ta yi amfani da masu unguwanni wajen samar da zaman lafiya, da tabbas a cikin kankanin lokaci, da taimakon Ubangiji da shawarwarinsu da kuma hangensu, sun ga jiya sun ga yau, kuma ana dama da su a yanzu, domin suna da tarihi, sun san yadda iyayensu suka gabatar da mulkin su a lokacin da suke raye, sun ga iyayensu yadda suka ba wa shugabanni shawara kuma aka samu nasara akan magana. Da gwamnati za ta amfani da masu unguwanni, da an samu babban nasara wajen tackling din insecurity a Najeriya da muke fama da shi.
Ba kallon koda sarakunan suna da irin wannan kishin da yunkurin, kila wasu lokutan zai ga gwamnatoci kawai sun mai da abun shakulatan bangaro, ma'ana kawai hankalin su ya tafi wani guri can daban, wanda inda za su tsaya hankalin su daga kan sarakunan, kila da nasarar za a samu sai ta wuce tunaninsu.
To ai dan siyasa ba shi da gani idan babu basarake. Me aka yi aka siyasa? Basarake shi yake haɗa wa dan siyasa jama'a. Me siyasa? Shine al'umma. So in ba mutane, ai babu siyasa. So duk dan siyasa tunkawan shi shine al'umma. So wasu waye al'umman nan? Shine sarakunan gargajiya. Kamar yadda na faɗa maka, wannan son zuciya wasu daga cikin sarakuna da suke da shi na sa ido akan abin da gwamnati za ta ba su. So kaga duk lokacin da na baka abu, dole ai duk lokacin da na nemi abu, ko rashin gaskiya ne, za ka mara min baya, saboda ai akwai abin da kake sa rai daga wajena zan baka. So daga lokacin inda gyaran za mu samu gyara shine daga wajen traditional rulers mu, su cire idon su, su cire tunanin su, su cire sa rai daga wajen gwamnati, su sani cewa daraja ce Allah ya ba su, kuma wani nauyi ne su ɗauka na al'umma wanda za su tsaya gaban Ubangiji, ya kuka gudanar da mulkin ku. Kamar hadisi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya gafarta wa duk bawan da ya isar da saƙo wanda ba zai isar da sako wa shugaba ba. Ma'ana abin da hadisin yake nufi, kamar talakawa, mutanen gari ba su da iko da za su shigar da korafin su wajen gwamnati don gwamnati kawo musu ci gaba da gyara. To kaga akwai mataki na farko shine wajen mai unguwa. Mai unguwa zai ɗauki sako ya kai wa hakimi, hakimi zai ɗauki sako ya je kai wa sarki. Sarki yana da iko akan ya kira duk wani shugaba, domin shi ba shi da party. Sarki ba dan wannan jam'iyyar ba ne ko dan wannan jam'iyyar ne, shi kowa nashi ne. So kaga yana da iko akan zai faɗa musu ga abin da al'umma suke buƙata na ci gaba a gyara. Ba kawai mutum in ya hau mulki ya dinga abu anyhow yadda ya ga dama ba, ba tare da shawarwari shugabanni. Yanzu kamar in ka duba ƙasashen Yarabawa, me yasa suke samun ci gaba? Daga sarakunan su ne. Duk wani shugaban kasa da zai fito daga kudu maso yamma shine ƙasashen Sarakunan su suna da ajanda su.
To sarakunan suke fitar da shi.
Akwai wani ƙungiyar su na ya ƙungiyar sarakunan kudu maso yamma ne, ma'ana reshen Yarabawa, wanda da shi suke aiki. Duk shugaban da ya zo za su bashi, domin sun san matsalolin mutanen su, sun san abin da zai kawo musu cigaba, sun san kuma duk wani matsaloli. In ka duba wannan insecurity, in banda kwanan nan, ai ba san shi a can kudancin Najeriya ba.
Yankin ba.
A kudu maso gabas dama akwai maganar rashin tsaro, saboda kaga su waɗannan babu wannan haɗin kan. So kaga mu ma nan, yaushe aka fara samun matsalar tsaro a arewacin Najeriya?
Sai shekaru
Daga lokacin da aka samu rashin haɗin kai na sarakunanmu, daga wannan lokacin da aka samu wannan matsalar da take afkuwa.
Ta biyo baya.
Amma kaga su ɓangaren Yarbawa, in ka duba abin da ke faruwa gwamnatin nan, ci gaban da aikan da aka yi a wajen Yarbawa ba a yi shi a nan ba, saboda shi ma shugaban kasan ai mutum ne. Abin da aka bashi ga abin da muke so, so kuma ake tunatar da shi akan, kuma ake jan hankalin shi, ake tsawatar mishi akan abin. So kaga dole hankalin shi zai karkata akan wannan abin.
To amma
To kuma babu wannan haɗin kan, wanda shine ya kama na wannan barakan. Da shugabannin arewacin Najeriya, ina nufa akan traditional rulers mu, su haɗa kansu, su zama tsintsiyar su madaurin su ɗaya ne, su zamto ba su da maganar party, ni ba dan wannan party ba ne, ni ba dan jan party ba ne, ni ba dan wannan jam'iyya ba ne, a'a, ni al'umma ta ce.
Ita ce first.
Most especially yanzu da muke fama akan haka tsaron nan. So da abin da za a yi, ya za a yi tackling wannan insecurity, a samar da zaman lafiya a arewacin Najeriya. Yanzu ka kan magana shaye-shaye, me yasa magana shaye-shaye kullum take kara hawa a arewacin Najeriya? Da ba san matan arewa da shaye-shaye ba, da ba san dan arewa ya fito yana shaye-shaye ba, ba san dan arewa da dabanci ba, duk ba al'adar mu bace ba. Daga lokacin da sarakunan mu suka shiga magana haka siyasa, duk daga nan ya fara taɓa barewa. Misali, lokacin da masu unguwanni suke yi abubuwan da ya kamata.
To ba kallon ban tare numfashin ka ba, kamar sarakunan, duba da yanayin canji na zamani, wanda suna kallon cewar kila in ba su mara ma gwamnan da ke kai baya ba, kamar za su fuskanci matsala na tsigiya, wanda ana kallon ga misalai barkatai. Ba kallon wannan shi ma dalili suna haka ne don su kara wato kujeransu?
A'a, da abin da kake yi dan Allah, ai Allah shine gatanka, kuma Allah shine protection ɗinka. Ai ba mai tsare ka ba, wanda ya saka a kujerar Allah ne, kuma Allah shi zai ture ka. So in dai kana da wannan imanin da yaƙini, so tabbas ba wani wanda zai baka tsoro. Ka duba, ina ba da misali akan mai martaba marigayi Ado Bayero. Shine role model ɗinmu, domin shi babanmu ne, kuma mun tashi mun ga yadda ya gudanar da mulki. So ni dan Kano ne, so kaga dole zan dinga ba da misali da shi. Ai ba sa tsoro akan wai a zo a cire su. Ka duba faɗan da suka tun lokacin Rimi, tsakanin shi da Rimi, da lokaci da suka samu matsala da Kwankwaso, lokacin mulkin Kwankwaso da ake so a cire shi, an cire shi saboda me? Ya yarda da Allah, kuma kullum shi tunanin shi akan al'umma ne. Ai abin da kake tsoro ma a rayuwa ya fi faruwa da kai. Ka ji tsoron Allah ne, ka tsaya kan Allah shine. Ba wani mai mulki wanda ya sai ya ture ka, yadda Allah shine baka mulkin nan. So baka tsoron wani abu wanda zai zo ya cire da kan kujerar nan, in dai kana idan al'umma ne, ba dan kanka ba. So that's mean in dai kana tsoron a cire ka daga kan mulki, so kana yi ne dan son zuciyarka, ba dan al'umma ba, wanda ba haka ka gada ba. Da ancestors mu da iyayenmu da kakanninmu, abin da muka ga suna yi, su komai Allah ne a gaban su. So muna kira ga sarakunan mu na arewa akan su haɗa kansu domin rayuwarmu mu masu tasowa.
Na'am, to a Yarima Afirka, idan muka ƙara koma wani ɓangaren, duka dai abin da ya shafi wannan tattauna da muke akan wato rawar da su sarakuna suke taka a ɓangaren siyasa. A lokutan baya an sha jin wato sarakuna suna kira ga gwamnati cewa lallai a yi wani zama domin ganin wato su ma an saƙa su a kundin tsarin mulkin Najeriya, wanda su ma za su ba da gudunmawar da suke barwa fiye da wato gudunmawar da suke barwa na lokaci. Kana kallon da gwamnati za ta tsaya ta amshi wannan koke nasu kuma ta sa su, kana kallon tabbas akwai rawar da za su yi taka fiye da rawar da suke taka yanzu?
Sosai.
Kamar ya?
Ka san inda aka sami illa a kundin tsari na 1999 da ba shigar da maganar traditional rulers ba a gwamnatance, daga nan matsalar ta faru. In ka duba, ai sarakunan sun haɗu, sun kai kukan wajen marigayi Muhammadu Buhari akan a shigar da su kundin tsari. Su 'yan siyasa ai suna amfani da su ne, suna raba kansu domin biyan buƙatar su. Wanda dole, kamar yadda na ce, an ce matasa su ne manyan gobe. Ni ban yarda ga wannan ba, na yi wannan bayan, na ce yau ne goben. To haka su ma sarakunan a gin za a gyara ya sai sun haɗa kansu, kasu ba wani balli.
Wato kana nufin wannan kalmar na yara manyan gobe, kamar matasan ana kawai kamar cutan sa ake, ana jefa musu wannan kalmar?
Cuta ake yi.
Eh, saboda ana kallon duk kujerun kawai da tane su suke rikewa.
Yawwa, so ni kaga ni ban yarda da wannan ba har gobe. Kuma kan ake matasa yanzu ne lokacin mu kuma kan maudu'in mu na magana kundin tsari.
Kundin tsarin mulki.
Na mulki. So ai 'yan siyasan, in ka duba, suna amfani da sarakunan domin kowa yana da magana. To in kana yi na, to kaga dole kai ne nawa. Idan aka shigo da kai kundin tsari, ba dama yadda zan juya ka ko nemi wani buƙata wajen ka kai min, saboda ka shiga cikin tsarin constitution na kasa. So daga lokacin da aka yi wannan, to kaga wata martaba ce ta sarakuna ta dawo, wanda da ba su ba da wannan ballin ba, kansa a yake da tun sun shiga kundin tsari. Wanda wannan son zuciya yana ɗaya da abin da ya kawo musu tangarɗa wa wanda ba su shiga ba. Har gwamna yanzu yana threatening sarki akan zai cire sarki, wannan ai ba daraja ba ce.
Haka.
Ai duk inda aka taba mutuncin basarake, to an taba mutuncin al'umma gaba ɗaya ne. Saboda kamar yadda na faɗa maka, sarakuna su ne al'umma, wanda kuma mu kanmu ba jin daɗi muke ba. Ita kanta gwamnati na shiga hakan masarauta saboda son zuciya. Ba suna destroying din wannan masarautar ba ne, a suna destroying arewacin Najeriya ne gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Sannan kuma suna destroying darajar masarautu ne na Afirka gaba ɗaya, ba Najeriya ba, a idan duniya kenan. Tunda duniya, kamar yadda kace, lokacin da Turawa suka shigo, ba abin da suke tsoro kamar sarakuna gargajiya, saboda mai sun zo sun sami musu, especially arewacin Najeriya, an same mu da tsarin mu da addinin mu da al'adar mu.
Muna iya rubutu, muna iya karatu.
Akan haka suka gamu da rubutun mu da karatun mu da ɗabi'un mu da al'adar mu da tarbiyyar mu, haka suka zo suka same mu. So.
So in ba su destroying wannan al'ada ba, ba za su sami yadda suke so ba. Shine abin da ake ta ƙoƙari a yi a yanzu kenan, domin a shigo mana da wayewa. A da a Kano za ka ga mata suna da tarbiyya. Yanzu mace za ka ganta a social media suna abubuwan da bai dace ba. Gari kan na addinin Musulunci kamar Kano wanda aka ba da shaida akan shi.
Ba amma ba kallon kamar wayewa ne zamani zo da wannan.
Eh, to ai su Turawan wannan yaƙin da suke cin nada shine hanyar da ake yin shi. Ai ba su ajiye kayan yaƙin nasu ba, domin arewacin Najeriya an ka duba, Allah ya ba mu abubuwa da dama in terms of agriculture, in terms of mun riƙe al'adar mu, kuma muna da addini. So wannan abin ba za su taɓa samu abin da suke so ba, mu zama bayi. So shine har yanzu wannan yaƙin suke yi na social media nan da abubuwa. Duk da ma dai malaman addinin Musulunci suna ƙoƙari daidai gwargwado. Zaka ga kamar Hizba da aka commission da duka kowane jiha, ba iyaka Kano ba, kaga others neighborhood states su ma sun copying daga abin da yake kawo.
Wanda Daura ke jagoranta. Su ma duk sun kwaikwaya.
Wannan ma yana dan kara rage wasu abubuwa. Kullum malamai za ka suna amfani da kafar sada zumunta suna kara faɗakar da al'umma.
To amma kana kallon matasan suna ji, duba da cewar ana kallon kamar ita social media wata kafa ce wanda yake kowa yana so wato trending, saboda dan wannan abun da ake amfana kowa yake ina so ya samu.
Suna ji. To kaga kan maudu'in mu na magana sarakuna. Yanzu kaga dada ne sarki in yi magana guda ɗaya, ba ma sai ya yi magana ba, wallahi kallon abun sarki an san me yake nufi.
Wato kowa zai natsu.
Kowa zai nutsu, saboda in baka nutsu ba ka san akwai hukunci. So maganar wannan social media da faɗakarwa da malamai suka yi yana tasiri sosai. Ai da ba faɗakarwa da abin ya wuce da kake tunani. To alhamdulillah, sarakuna suna bakin ƙoƙarin su, suna sa malamai suna faɗakarwa, kuma insha Allah zaka ga dai ko da mutum yayi nisa ana da shi zai zo ya tuba, har ya fito social media din yana ba mai kyau ba, ya ba da haƙuri sannan kuma ya tuba. To kaga ai faɗakarwar malaman ta yi amfani.
Haka yake.
A baya da duk lalacewa ba mai wannan lalacewa da za a ce a arewacin Najeriya faɗa ba ganin mutuncin malamai da sarakuna ba.
Na'am, to har ila yau idan muka koma ofishinka na Yariman a Afirka, duk da farko na yi maka wannan tambayan, shin kana da wani tunani na cewar a matsayinka na Yariman Afirka za ka kirkiro wani abu wanda matasa zai zamanto wato sun amfana, ko ɓangaren abin da ya shafi dogaro da kai, ko kuma samar da wata hanya wanda yake yara da jikoki wanda za su so nan gaba za su gane cewar eh lallai akwai wasu waɗanda suka gabata ko kuma suke na rayu sun samar da wani abu wanda yake suka kalla sun san cewar ana kallon wannan abun za a tuna da al'adar Malam Bahaushe?
Gaskiya to alhamdulillah, ka wannan tabbayar na ji daɗin ta. Kamar yadda ka faɗa, da ni dan gwagwarmaya ne tun kafin na zama Yariman Afirka. Abu ne wanda yake mun zafi na ga matashi kamar ni ya shiga wata rayuwa wadda ba rayuwa da take kan daidai ba. Saboda ni matashi ne, abin yana mun ciwo. Na san darajar matashi kuma na san amfanin matashi wa zai ba wa al'umma. So ni daga ofis dina a matsayina na Yarima Afirka, ba iyaka Najeriya ba, yanzu akwai taron da za mu yi a Senegal end of the August, watan da za mu shiga. Ni ne uban taro a wajen taron. So proposal ɗina a wajen shine ya za a yi a bani kwarin gwiwa akan ai tackling din shaye-shaye da matasa suke.
Na'am, a magance shaye-shaye a yankin Afirka.
Yawwa, so ni na yi focus akan maganar shaye-shaye ne, illa da kuma me mafita akan maganar shaye-shaye. Yanzu haka ina ƙoƙarin samar da foundation akan wanda zai yaƙi akan maganar shaye-shaye.
Na'am, wata gidauniya.
Wata gidauniya.
Wanda za ta yaƙi harkan shaye-shaye.
So kuma zan fara daga arewacin Najeriya ne, tunda nan ne tushe na, kuma zan fara da Kano. Ni hanyar da zan yi A'a, ai ta ai mu Kanawa ne.
Za ka fara da Zaria ba? To shi.
Kuma ni kowa na wanda Zaria da Kano ai da abu ɗaya ne.
Haka yake ƙwarai kuwa.
Ai uwa ɗaya uba ɗaya ne.
Eh, haka
Abin da ya Kano shi Zaria. Ai da abin da aka samu a Kano ai zai shafi Zaria.
Eh, haka yake.
Yanzu insecurity ya faru a Kano, ai ya faru a Zaria. In aka samu nasara a Kano, an samu a Zaria.
Haka yake.
So dukan mu ɗaya ne. In ka duba amintaka da yake tsakanin sarkin Kano da sarkin Zaria, ai abu ne mai kyau tun daga kan Ado Bayero har zuwa sarakunan yanzu.
Eh, haka yake.
Akwai wannan haɗin kan, akwai wannan martabawa. So ina so kuma ina roƙon gwamnati akan ta bani haɗin kai akan maganar yaƙi da shaye-shaye, saboda shaye-shaye wata ɓarna ce wadda Allah kaɗai ya san iyaka inda wannan ɓarna za ta tsaya. Ta fi komai illa a rayuwa. So duk lokacin da ɗan adam ya shiga shaye-shaye, so kaga ya tashi ga ɗan adam ya shiga wata rayuwa daban ne. Baka san baiwa da Allah ya wannan mutumin ba. Idan Allah ya shirye shi daga wannan shaye-shayen, baka san gudunmawar da zai ba al'umma ba.
Haka yake.
In ka shigar da mutum ɗaya al'umma, kamar ka shigar da al'umma gaba ɗaya ne.
Haka yake.
In ka bata al'umma guda ɗaya al'umma, kamar ka bata wannan al'umma gaba ki ɗaya ne. So ya za a yi haɗa kai ga iyaye da shugabannin gargajiya da gwamnati akan a samar da yadda za a tackle wannan insecurity a maganar shaye-shaye?
Shaye-shaye na matasa.
Yes, so ta hanya Ɗaya ne zuwa biyu nake ganin za a yi maganin shaye-shaye.
Na'am, kamar me da me kenan?
Na farko, gwamnati ta ba da gudunmawa, kamar yadda na ba da misalai wa a janyo matasa a gwamnatance, matasa su samu hope.
To yanzu ranka dai, kafin ka ci gaba, za mu ɗan je hutun da takaitaccen lokaci.
Insha Allah.
A masu kallon har ila yau kuna tare san Kaftan TV a cikin shi na Abuja a yau, a yanda wato muka amshi bakuncin Yariman Afirka, Ambassador Awal Dan wato Kanago, a wato mai shari kan al'amuran kullum, sannan kuma jagora, sannan uban al'umma, dan kasuwa, sannan kuma dan gwagwarmaya, hasali kuma wato basarake, wanda muke tattauna da shi akan rawan da wato sarakuna suke taka ɓangaren abin da ya shafi siyasa. Sannan kuma sai wato ɓangaren ofishin shi na Yariman Afirka yana da tunanin cewa zai kirkiro wasu hanyoyi domin ganin wato an daƙile harkan shaye-shaye wanda matasa ya zamanto wato suke aiwatarwa daidai a wannan lokaci. Masu kallon yanzu, kafin mu ce wato kafin shirin namu ci gaba, za mu ci dukkan lokaci. Idan muka dawo, shirin namu kuma zai dora. To jama'a masu kallon, barkamu da dawo daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma shirin namu zai dora. Ambassador, barkamu da dawowa.
Ya, barkamu da.
A duba da cewar kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, kamar kana jawabi, za ka iya dora daga inda ka tsaya.
Na'am. So kamar yadda nake magana akan gwamnati, ita ce gudunmawa na farko da za ta ba kan tackling insecurity, a maganar Shaye-shaye shine a ba matasa hope na cewa za a ɗauki matasa a gwamnatance.
shaye-shaye. Wato za a sa su, za a samu su gurabe.
a cikin tsarin mulki.
Eh, haka.
So wannan hope din, so kana ganin kai ma zai iya zuwa kanka. So kaga wani jan hankali ne da mutum zai guji wasu miyagun abubuwa saboda wannan hope din da yake ciki. Yau kaga abokinka ne ya shiga gwamnati, to kaga da abin da tun abu yana nesa ya dawo kusa da kai. To kaga wanda za su taso nan gaba da shi kanshi na shashan zai yi ƙoƙari yadda zai gyara rayuwar shi domin
To amma kallon kullum gwamnati tana maganan kan cewar wato kamar an ƙara fiye da da, shi ma wannan gaban kamar ya dan taimaka wajen ƙara taɓarɓarin al'amura, wanda ba zai yi a ce kowa da kowa kila sai a samu gurbi a gwamnati ba, san samu a ce matasa su mai da hankali akan abin da ya shafi dogaro da kai.
Ai ba kowa da kowa ba ne ba. Na yadda, na imani akan dogaro da kai, amma ina magana akan gwamnati ta ba da gudunmawa wa matasa.
Wato ta ware wani gurbi wanda za ta sa su.
Ba ba kowa ba. Yanzu a cikin 100%, a cikin kashi 100 na appointment da ake bayarwa, akalla ko da kashi 20 ko 30 ake bawa matasa. So kaga ai inda za a ba kashi 30 ko 20, wata rana zaka ga ai wani wanda ya san wani, wani wanda ya san wani, ka san shi. So at least wannan zai baka ko da ma ba ka san shi ba, ka dai san wani matashi ne, wani matashi ne. Duk da dai an gwada matasan ana ganin ba su ba da wani gudunmawa wanda ya kamata ba, an su same su da magana badakala da dukiyar gwamnati, ba su yi abin da ya kamata ba. So wannan yana tsorata su kansu dattijan wajen ba wa matasan wannan dama, wanda ta ai ba za a ce duka kowa ne ya ɓaci ba. In aka ba waɗannan ba su yi yadda ya kamata ba, dole za a samu wasu wanda za su yi yadda ya kamata. Wanda ya kamata in suka yi abin da ya kamata, daga nan ka gwamnati za ta samu ƙwarin gwiwan ba wasu matasan wannan dama. Na san wani shine tsaron gwamnatin na cewa ta gwada matasan kuma ba su yi abin da ya kamata ba, wanda ni kana abin yana min ciwo. In ka kana kallon abin da suke faruwa, matashi a baka dama wanda kai ka san cewa matasa kai abin da ya kamata wa matasa, sai ka ga sun fi manyan ma badakala.
Na'am, to ka yadda cewar yana da kyau kamar su matasan a wayi gari a ce su dattawan nan da suke zama shugabannin kasa su ja baya su bar ma matasan?
Ai ba zai yi a ce ba dattawa ba. Dattawa ai su suka san tushe. Dattawan dai su za su gano wa da matasa, a ɗora matasa akan hanya. So ka gane, ai ba inda za rayuwa babu babba. Manyan su dai su zama manya na ƙwarai.
Ana kallon su dattawan jikinsu kamar akwai kasala.
Ai
Shi matashi kan shi na huci, abin da cikin lokaci za a abu ya tafi.
Akwai abin da za a yi da huci, akwai abin da za a yi da hankali, akwai abin da za a yi da nutsuwa. So ai ba shugabanci da huci. Shugabanci yana buƙata abu biyu ne, da zafi da hikima. Kai matashi, kai mai zafi ne, yanzu yanzu ne. Su kuma dattawa sun yi zafin a da, Sun sami hikima turu wannan zafin da suka aiwata, sun samu kwakwai a cikin tafiyar su. So su za su ganar da matasan hanyar da ya dace. A yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, a kaza yana buƙatar kaza, kaza baya buƙatar kaza. Dole sai da dattawan. Muna dai kiran hankali, muna jan hankalin dattawan, su shugaban namu, su janyo matasa a jikinsu, su nuna musu hanya mai bullewa, hanyar da ya kamata, hanya madaidaiciya. So ni shine abin da nake kira ga dattawa, amma ba zai yi a cewa a ba matasa duka ba. Ai an ba matasa duka, ai barna za a yi. Ai yaro baya jagorancin yaro, matashi ba zai jagoranci matashi ba. Dole sai da wani babba wanda zai ganar da kai. Ai idan ka duba rayuwar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah baya karatu, baya rubutu, bai je makaranta ba, amma me Allah ya ce? Kai shawara da wanda suke tare da kai. Me Allah yake nunawa? Sai na Abubakar dattijo ne, shi ke tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai shawara da su, su za su wal hikima. So wannan hikima, shi dattijo mutum ne wanda Allah ya mishi hikima. Shine amfanin traditional rulers wa 'yan siyasa. A 'yan siyasa matasa ne, su kuma traditional rulers dattijai ne. Su kaga wannan hikima da Allah ya ba su, su za su ba wa su 'yan siyasa shawara ga yadda za ku gabatar da gwamnati, ga abin da ya kamata. Sannan in sun yi ba daidai ba, babu wanda zai kira shugaban kasa ko gwamna ya mishi faɗa. Shine matsayin zaman traditional rulers. In gwamna ya ba daidai ba, su kira shi su yi mishi faɗa, domin in bai ji faɗansu ba, suna da al'umma a ƙarshen su. Next zaɓe in ya zo, dole kana neman wani al'umma, za su cillar da kai su kawo ne. So gudun hakan, kaga dole mutum zai gyara. Shugaban kasa in kai abu wanda ba daidai ba, wani traditional rulers su za su kira ka su faɗa maka, a'a, mu budget ɗin kama an kai, kafin a releasing budget sai an kai shugaba, traditional rulers su duba su gani me kowa yake buƙata, a shigar da shi a cikin constitution, I mean constituency project. Sannan shugaban kasa ya aiwatar da wannan. Kamar yadda nake baka misali akan Yarabawa, suna da haɗin kai. Ci gaban da kake ganin a ƙasashen Yarabawa ba kuma ba ne, haɗin kai ne.
Shi ka musu wannan abu.
Da sanin kai shine. Mu daina gani wai shugaban kasa yana ɗaukar bangaranci. Ba bangaranci yake ɗauka ba. Ni ban yi da haka ba.
Ka da wannan ra'ayin na wasu ba.
Haɗin kansu Shine janyo wannan.
To muna me yana sa kan?
Shine wannan son zuciya. Son zuciya shine haɗa wannan kan, ba wani abu ba ne ba. Idan muka ɗauka a arewa ɗaya ce, ba Kano, ba Kaduna, ba Katsina, Sokoto.
Sokoto, ba Zamfara, duk abu ɗaya.
A ɗauka da abu ɗaya ne. So ba shugaban da zai zo bai yi abin da ya kamata ba. So ni dai still ina kiran ga shugabanninmu na gargajiya akan wannan haɗin kan, abu ne mai mahimmanci wa barazanar da yake faruwa a arewacin Najeriya. Arewacin Najeriya wani jigo ne na ƙasar nan. In arewa ta rushe, Najeriya ta rushe gaba ɗaya. Manta da maganar man fetur. Yanzu an daina maganar man fetur a tattalin arzikin duniya, baya ciki. Ana magana akan mineral resources ne, wanda babu abin da Allah bai bamu a Najeriya ba. So duk wani fada da zaka ganin geopolitics da yake faruwa a duniya, akan menene? Kan tattalin arziki ake yi. Ba wai akan wani musulmi ne ko Kristan ko wannan kasa da wannan kasa suna fada ba. No, akan magana power ne. So kuma power tana Najeriya, komai Allah ya ba mu ita nan. So shugabanninmu na gargajiya sai sun yi haƙuri, sun ji tsoron Allah, sun dawo da martaba da Allah ya ba su da girman da Allah ya ba su, sun haɗa kansu domin su yaƙi wa shugabanninmu na siyasa. Kuma haɗin kan matasa da nake magana, da hanya mafi sauƙi da za a samar da haɗin kan matasa shine shugabanninmu na gargajiya. Sarki guda ɗaya in yi magana a arewacin Najeriya, zai shiga kowane lungu. So wannan rashin haɗin kan ba zai yi ba, saboda mai kai ya magana a raina shi. Wannan gudun rainin kuma shi ne ke kara mai koma baya. So ina mai kara kira ga yin abin da ke faruwa a Kano yanzu. Kaga ai ba mutuncin gari mai albarka, mai daraja, mai tarihi kamar Kano, a ce in wani abu yana faruwa ba, abin baya mana daɗi.
mai tarihi,
Martaba Kano ita ce martaba arewa gaba ɗaya. Martaba Kano ita ce martaba Afirka. Duk wata sarauta Afirka da take koma bayan masarauta arewan Najeriya take, saboda inda ake haɓaka al'ada da addini da tarbiyya, babu kamar sarakunan arewa. So duk inda kuma jigon sarakunan arewa shine Kano. Duk inda masarautar Kano ta tabu, to arewa ce gaba ɗaya ta tabu. Muna kira wa gwamnati da ta ji tsoron Allah, a yi abin da ya kamata a dawo da martaba Kano, domin martaba arewa ta dawo da martaba Afirka gabaki ɗaya ta dawo.
Na'am. Idan muka ƙara koma abin da ya shafi a ofis ɗinka, duba da cewar kai ne wato yariman Afirka, har ila yau shi ofis ɗinka nan gaba yana da wani shiri ko kuma wani tsari wanda misali a shekara zai riƙa ware wata rana wanda zai riƙa gayyato sarakunan arewa da kuma na kudanci da kuma na Afirka baki ɗaya domin wato nuna al'adun Afirka, wato abin girmamawa?
Ai masarautar mu tana yin wannan. Last month mun yi 9th annual da muke yi. Wannan shine karo na tara da aka yi. So muna yi. So insha Allah dai akwai lokacin da zai zo, kasan komai a hankali ne. An kirkiri masarautar ne domin samar da haɗin kan. So kaga da abin da aka ce a hankali ne komai. Most especially ni yanzu aka bani Yarima Afirka, da taimakon Ubangiji mun ziyarci sarakuna, suna ba mu shawarwari akan wannan manufar da muke da ita. Ni yanzu abin da yake ci min kasa a gwiwa shine maganar matasa, dan ni matashi ne. In muka samu daga waje na kenan, wannan masarautar mu tana wannan, duk shekara muna wannan taron na nuna al'adun Afirka. Taron da muka yi, mun samu bakunci da ƙasashe daban-daban: Senegal, Ghana, Niger, Burkina Faso, Mali, Benin.
Wanda suka halarci taron. Benin.
So duka sun zo. Sarakuna da yawa sun halarci taron. Ina ganin kai ne ka ɗauki coverage na taron ma.
Eh, lalle na halarci wajen wannan taron.
So na taron. So duk shekara muna yin wannan taron.
A nan Abuja?
Ya, Abuja, a ko ina muna yi, ba dole sai Abuja ba.
Yana zagayawa kenan.
Muna zagaya duka ƙasashe ne. Last day, saboda ni za a naɗa na zai Yariman Afirka da wasu daga cikin mutanen mu na Najeriya, shine aka yi taron a Najeriya. So ni ofis na yanzu na mai da hankali akan shaye-shaye da yake addaba mutanen mu na arewacin Najeriya.
Matasa a Najeriya a daidai wannan lokaci.
Yes, insha Allah.
Ni ya ka matasan arewa koko da Najeriya baki ɗaya?
A matasan arewa da yanzu.
Na'am, da su aka fara.
Da su ne na fara, tunda a nan ne abin yayi yawa, kuma kullum ƙara ci gaba da abin yake.
To akwai wani tsari ne wanda kake da shi ta hanyar da ka bi wato ka ki shi wannan shaye-shayen, koko sai lokaci ya za ga
Eh, muna nan muna ta tsare-tsare, muna tuntuɓar masana akan illar shaye-shaye da kuma mafita akan shaye-shayen. Akwai masana, professors, wanda suna nan suna ta tsare-tsare, nazari akan hanyar da za a bi a takan hanya ɗaya ce wannan dan fara highlighting ɗinka wa gwamnati akan a ba matasa hope a gwamnatance.
Nazari akai da rubuce-rubuce.
Sannan kuma hanya na biyu, mu za mu yi amfani da masu unguwanni su ba mu shawarwari akan abin nan, sai da gwamnati, domin muna son rehab centers, wajen da za rehabilitation center na 'yan shaye-shayen nan. So muna so da taimakon international NGOs da kuma manyan ƙungiyoyi masu zaman kansu wanda taimakawa al'umma a duniya, da kuma taimakon ita kanta gwamnati ta cikin gida.
manyan ƙungiyoyin nan masu zaman kansu na duniya.
So muna nan muna ta maganganu akan yadda kowane local government muna son a samu wannan rehabilitation center ɗin nan. Sannan kuma muna kira ga iyaye, wanda shine jigon, shine diddigen, shine jijiyar wannan tababbar al'amarin. A iyaye sai sun ba mu haɗin kai. Soyayya da zaka nuna ɗanka shine ka kai shi makaranta. Ai ba kana son ɗanka ba za ka kai ɗanka makaranta, ba ka jin daɗi ka kai ɗanka makaranta, saboda ai makaranta ba wajen ne na jin daɗi ba. Amma me wannan rashin jin daɗin naka shine kuma jin daɗin rayuwar ɗanka. So kamar yadda kake haƙuri kake kai ɗanka makaranta, a dake shi, a discipline ɗin shi, a yi mishi punishment duka, ka jure har ya kai ya zama mutum. So haka maganar rehabilitation, iyaye sai kun ba da gudunmuwa wajen kai 'ya'yanku rehabilitation center, domin akwai masana ƙwararru wanda za su dawo da lafiyar 'ya'yanku, domin shi shaye-shaye ciwo ne. Kaga ciwo sai an kai mutum asibiti wajen magani sannan zai samu lafiya.
Za a yi treating ɗinsa.
Ba abu ne na lokaci ɗaya ba, abu ne wanda is a process. So ina kira ga iyaye- Yau,
Wato kaman karaya ne, lokaci guda za ka yi karaya, amma kuma gyara sai an ba
gyara sai a hankali. So ina kira ga iyaye akan a ba gwamnati haɗin kai wajen maganar rehabilitations, domin a shawo kan wannan yaƙi da ta'addanci akan maganar ƙwaya, maganar daba.
To har ila kana maganan wato ƙwaya, sai kuma na gaba ka taɓo me dalilin da yasa su matasan suke samun wannan ƙwaya ba. Shin nan ma kuna da wani tsari da kuke kallon za ku hanyoyi za ku haɗa ƙarfi da ƙarfi da sarakuna da gwamnati domin a daƙile wanda suke safaran ƙwayan?
Eh, sosai. Yanzu ka kamar DG na NDLEA, Buba Marwa, ai yana ƙoƙari sosai, wanda a tarihin Najeriya ba taɓa mutumin da yake yaƙi da ta'addanci na masu safar ƙwaya ba kamar miyagun ƙwayoyi kamar Buba Marwa.
Buba Marwa. Miyagun ƙwayoyi,
Yana ƙoƙari sosai tun lokacin former shugaban kasa Muhammadu Buhari.
Marigayi Malam Muhammadu Buhari.
Buhari, Allah ya ƙara ma gare shi, da kuma har yanzu mutum ne wanda ya jajirce akan wannan safarar miyagun ƙwayoyi. So haka muke fata wa gwamnati ta ƙara haɓaka wannan agency nashi da maganar kayan aiki, maganar motoci, most especially motoci.
Kayan aiki na zamani.
Kayan aiki na zamani dai a kayan equipment su. Mutumin da yake da wannan zuciyar, to ba abin da yake buƙata wanda gwamnati ta kayan equipment din shi da abin da ya kamata. So kaga matsalar tsaro ma tun daga ne fara magana daba a arewacin Najeriya yayi yawa yanzu.
To ya ka fito da Kano, ya kake kallon ayyukan da yanzu a cikin ƙwarin birnin Kano?
Eh, alhamdulillah, commissioner of police na Kano, alhamdulillah, suna iyaka bakin ƙoƙarin su tare da haɗin kan IG.
domin ganin an daƙile
So in ka duba a baya da ai abin yayi yawa. To yanzu a Kano sai kaga ba a samun cases na magana daba sosai in ba wani event ne ya faru ba. Kaga yan nan gwamnati an haɗu a wani taro shine ake samu wani, amma da kaga abin aika kashe yayi yawa. So alhamdulillah, commissioner of police na Kano State tare da haɗin gwiwan police na Kano State, muna mai kara godiya gare su na jajircewa da ba da rayuwarsu da suke akan samar da tsaro a garin Kano da tallafawan federal government wa shi kanshi Inspector General of Police. Suna ba da wannan gudunmawa sosai akan yaƙi da daba, wanda alhamdulillah yanzu da shi kanshi mai girma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, shi ma yana bakin ƙoƙarin shi akan wannan, tunda kaga shi gwamna ne wanda yake bibiya akan abubuwa, jajirtaccen gwamna ne, wanda kuma muna mishi fatan alkhairi wa next government.
Muna fatan
Yes, sosai gaskiya akan haka tsaro da kuma cigaba da ke kawo. Ni ka san na ce maka ni ba sarake ni ba ni da part.
Eh, haka.
Aiki na ci gaba da ke kawo Kano, muna alfahari da wannan sosai.
Kowa naka ne.
In dai har Allah zai sa alkhairi ne kuma za a samu fiye da abin da ya yanzu, to Allah ya bashi.
Amin.
In kuma suna da wani ajanda daban wanda wannan aikin an yi ne don mutane su gani, ba dan Allah ya ci gaba al'umma ba, to Allah ya canza mana shekara mana wanda ya kawo mana ci gaba da zaman lafiya a Kano.
Na'am, to a Yarima, cikin minti 1 ko 2, ba mu san ko kana da wani kira ga gwamnati da kuma sarakuna musamman na arewa a bisa wannan aiki da ofis naka ya yi, ta hanyar da za su taimaka maka da shawarwari da kuma sauran abubuwan da ba a rasa ba, wanda kana kallon in ka samu cikakken goyon baya ga gwamnoni da shugaban kasa da kuma sarakunan arewa, kana kallon kamar da shekaru nawa ne kana sa ran in Allah da abin da ya shafi harkan shaye-shaye arewacin Najeriya wato zai ragu fiye da ake ganin sa yanzu?
To, da taimakon Allah, inda za mu samu haɗin gwiwa da gwamnati kamar yadda muka faɗa da ƙungiyoyi masu zaman kansu, muna nan muna ta communications akan yadda za mu samar da wa wannan, saboda ni mutum ne mai kishin matasa, ni matashi ne kamar yadda na dinga faɗa. Wa kaga kamar shi kanshi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu yana iyaka bakin ƙoƙarin shi akan rayuwar matasa. Ita gwamnati ba abu ne wanda za a ce za a gyara lokaci ɗaya ba, abu ne wanda ke sai gradual process, abu ne wanda ta yi haƙuri. A shekara 4 ya iyaka bakin ƙoƙarin shi, so ba zai yi a ce a shekara 4 a ce an gyara shekara 4 ba kowa ya samu yadda yake so ba. A'a, ni ina kira ga gwamnati, Najeriya tana da baraka da yawa, ta mai da hankalinta ta tattara akan abu biyu zuwa uku, kamar yadda na faɗa, insecurity, a maganar lafiya da maganar tsaro. In dai har mai girma Bola Ahmed Tinubu zai samu da wannan abu uku a Najeriya, so ko da bayan baya nan wata gwamnatin da za ta zo za ta dora, at least zai kaga an samu ci gaban da ko da baya raye nan gaba tarihi zai ce ai a lokacin wane wane aka samu wannan ci gaba. So haka shaye-shaye, wannan abu da na faɗa maka shine yake daƙile wa matasa suke faɗa wannan haka shaye-shaye. So muna kira ga gwamnati ta kara mai da hankali akan tun daga local government level, councilor, chairman, zuwa ga dan majalisar jiha, zuwa ga gwamna, zuwa ga dan majalisar tarayya, sanata, zuwa ga shugaban kasa, akan su mai da hankali akan haka shaye-shaye. Haka shaye-shaye wani bango ne wanda ya tsage wa hakan rashin tsaro, saboda kamar na faɗa, daga shaye-shaye ne mutum yake faɗa hakan tsaro. So muna kira ga gwamnati da wannan kuduri da muke da shi da rubuce-rubuce da muke akan haka daƙile haka shaye-shaye, wanda suke ciki mu ga yadda za mu fitar da su daga ciki, wanda ba su shiga ba ya za mu lurantar da su akan ba abu ne mai kyau ba, kuma mai wannan gudunmawa za mu ba su wa rayuwarsu wajen daƙile wannan rashin fadawa cikin wannan shaye-shayen. Shine abin da muke muna kira gwamnati akan da shawarwarinsu da gudunmawarsu. Muna buƙata goyon bayan gwamnati 100% akan wannan kuduri namu na matasa.
Na'am, to Cikin saƙon ɗaya, me kiran ka ga 'yan Najeriya?
Na'am?
Cikin saƙon ɗaya, me kiran ka ga 'yan Najeriya?
Me nake ganin?
Eh, cikin saƙon ɗaya, me kiran ka ga al'ummar Najeriya?
Al'ummar Najeriya, wa mu haɗa kanmu kuma mu ƙara haƙuri. So shi shugaba ba zai yi a ce shugaba lokaci ɗaya zai gyara ba. Bola Ahmed Tinubu, tunda abin da yake kama mai da mu baya shine magana canjin gwamnati. Duk gwamnati da ta kawo wani tsari, a bi da ta kan wannan tsarin, a ga yadda wannan tsarin zai kai. Ya ɗauko tsare-tsare wanda ana ganin ci mu ga wanda suka san magana tattalin arziki, ci gaba ne ga Najeriya.
Problem ɗin Najeriya, implementing ɗin doka shine problem ɗinmu. Mu ba ma bawa gwamnati gudunmawa wajen aiwatar da doka.
So aiwatar da doka.
Gwamnati za ta kawo doka mai kyau, amma za ga mutane sun watsar da ita, wanda sai mu ba gwamnati haɗin kai mu da kanmu 'yan Najeriya, sannan gwamnatin za ta yi wa mutane abin da ya kamata. So ina mai kira ga Najeriya mu ƙara haɗin kai, mu ji tsoron Allah, sannan kuma mu bawa gwamnatinmu haɗin kai wa duk abin da suka kawo mana na ci gaban al'umma.
Na'am, to ambassador, muna godiya da wannan halarta wannan shiri namu da kai. Da fatan nan gaban mun kwankwasa ƙofa za a ƙara buɗe mana shi.
Insha Allah.
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na Abuja a yau. A madadin wato bakon namu wanda muka tattauna da shi, Ambassador Awal Dan Kanago, sannan kuma wato Yariman Afirka, basarake, dan kasuwa, sannan kuma dan gwagwarmaya, sannan kuma jagora a wato cikin al'umma. A cikin tawagar nasa akwai Honorable wato Isa Yarima, wanda shi ma yana daga cikin da ya koshi zuwa wannan wato a ɗakin gabatar da wannan shirye namu, sai kuma wato uwar gidan Hajiya kenan, wanda su ma suna tare da yara, sannan kuma da ɗaya wato abokin tafiyan nasu. Sai wato duka madadin su, sai injin da suka sada mu da ku, ni Yusuf Shehu Lakun da guntun cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Da fatan za ku kasance da mu sati mai zuwa domin ganin wato wani sabon shirin. Ma salam.
Wassalam.